Wa ya san gobe? Babi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawai tsakaninta da Aliyun. Saboda haka sai kawai ta ce mata, "Shikenan Fadila, ki ci gaba da addu'o'inki, ki yi ta istihara. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Har Anty Hauwan ta kai bakin ƙofa, Fadila ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "I'm sorry aunty, idan maganganuna sun ɓata miki rai." Murmushi ta saki, "Kar ki damu, ban ji komai ba a raina Fadila." Murmushi ita ma ta yi mata ta ce, "Na gode." Haka Allah ya yi Fadila, ba ta son ɓacin rai ko a kan kowa ko kaɗan, kamar yacce ba ta son ta ga ta ɓata ma wani rai ko ta shiga haƙƙinsa. Kwana 2 yana cikin wannan hali, duk wasu harkokinsa na gida da na waje ya ƙi mai da hankali kan kowanne. Daga ƙarshe dai kasa jurewa ya gani yake kamar su suka ɓoye masa Fadila. Yana ganin da wani tashin hankalin gwara wani, da ya rasa ta gwara a yanke masa duk wani hukunci da za a yanke masa. Idan ya so su bashi ita, ya gaza jure kewarta, komai nasa ya yi missing ɗinta. Tsakiyar Uncle Abba da Momi ya zauna ya warware musu abin da ke faruwa, kamar yacce halayyarsa take faɗin gaskiya. Momin ce ta saki salati mai nauyi, yayin da Uncle Abba ya shiru gami da yin tsaye da ransa. Sai a lokacin ne kuma hankalinsa ya soma tashi. Momi ta yi shiru ne tana jiran jin umarni ko me mijin nata zai faɗa, yayin da Uncle Abba ya rasa me ma za ya ce ɗin. Sama da minti 5 kafin ya ɗago ya ce, "Tashi ka je Aliyu." Cikin firgici ya ɗago kai yana kallon Uncle Abban. Ya sake maimaita masa, "Ka tashi ka je na ce, mu za mu nemo ta." "Alhaji, ya je fa ka ce," Momi ta faɗa cikin fushi. A natse Uncle Abba ya kalle ta. "To Maimunatu, mai zai zauna ya yi min? Ya je kawai tunda ya gama nasa aikin ko? Mu kuma ba sai mu yi namu ba?" Ta san sarai halin mijin nata, saboda haka ta gamsu da abin da ya ce. Gaskiya ne. Shi kam Aliyu yacce bai tanka ba saboda ruɗani, haka ya kasa tashi. Kansa na sunkuye, jinsa yake kamar wani mutum-mutumi. Har sai da Uncle Abban ya gaji da ce masa ya tashi, shi da Momin suka tashi suka bar masa falon. Da azahar Momi ta ɗauki wayarta ta kira Anty Hauwa, kamar yadda Uncle Abba ya ce ta ce mata yana son ganin ta. Ko zuwa anjima ne. Sai kuwa aka taki sa'a suna cikin gaisawa, Kausar ta soma ƙwala kiran Anty Fadila, "Anty Fadila," na kasa ɗaukowa. Nama ne ta ce ta ciro mata cikin firij. Sun ce suna son dambun nama, to naman ya riga ya yi ƙanƙara. Tuni Momin ta tsaya da amsa gaisuwar. "Mai Jidda, wace Fadilan ce a gidanki?" Cikin son ɓoye-ɓoye ta ce, "Fadila ce ta zo mu gaisa. Ɗazun Aliyu ya sauke ta." "Mu kuma ɗazun Aliyun ya bar nan yana cigiyar ta ba." Momi ta katse ta. "Aljanu ke miki wasa da hankali, ko gida biyu su Aliyun suka rabu?" "A'a Momi ai." "Kin ga dakata, shi Aliyun ya riga da ya sanar da babanku komai da kansa. Dama maganar da na kira ki kenan a kai. Saboda haka idan an yi magariba ki ɗauko ta ku zo." Hawaye bibbiyu Fadilan ke yi. "Anty, mai yasa kika sanar musu? Anty, mun yi alƙawari da ke. Anty, mai yasa suka sani?" "Fadila, Aliyu da kansa ya kai kansa gun Abba. Momi kuma ta san kina gidan nan ɗazun da Kausar ke ƙwala miki kira. Mai yasa Aliyu zai yi min haka? Dan mai yasa zai je ga Uncle Abba? Mai yasa bai yi sakin cikin rufin asiri ba? So yake kowa sai ya ga laifin shi kenan?" Sai lokacin ta yi da na sani. Ta yi da ta sanin da ta fito tun ranar da ya zo gida Anty Hauwan ya ba ta takardarta, ba tare da kowa ya ji ko ya gani ba. Suna sake doso anguwar bugun zuciyarta na daɗuwa. Tabbas, da kafin su yi nisa Anty Hauwan ta gaya mata inda za su, babu shakka ba za ta ba, sauka za ta yi. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, ta kasa natsuwa, sai da Anty Hauwan ta riƙe ta sannan ta iya shiga falon. Umminta ta gani da Mominta zaune kujera ɗaya, Uncle Abba da Abban nata kuma na kujera ɗaya, sai Iftihal da ke zaune ɗare-ɗare kan cinyar Abban nata. Dukkansu suka amsa sallamar. Sosai ta ji daɗi cikin ranta don rabon da ta sa iyayen nata a ido har ta manta, sai dai hararar da ummin nata ta watsa mata ita ta sagar mata da gwiwa. Anty Hauwa ce ta fara gaida su sannan ita ma ta gaida su. Sama-sama ummin ta amsa mata, don har gwara abbanta. Cikin saluɓewar jiki ta koma gefen kujera ta rakuɓe. Aliyu ne ya shigo cikin sallama yana sanye da shadda ɗinkin tazarce, kansa babu hula. Da gudu Iftihal ta yo gurinsa. Hannunta kawai ya iya riƙewa bayan da ta gaida shi. Gaida su yake, sai dai Abba da umminta ne kawai suka amsa masa. Yana shirin samun guri ya zauna Uncle Abba ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Kai dakata, ba zama na kira ka kai ba. Ungo nan." Ya miƙa masa farar takarda da abin rubutu. "Rubuta wa yarinya sakinta, tunda Allah ya sa mun ganta." Da sauri ya ɗaga kai ya soma rarraba ido cikin filin falon.
Yana neman inda Fadilan take. Can ya hango ta a takure a gefen kujera, kanta a ƙasa. Gaba ɗaya idanuwansa suka rufe. Tuni ya manta da cewa akwai wasu wai iyayensa a falon ya durfafe ta. Idanuwansa ƙyar bisa kansa. Wani shauƙi mai cakuɗe da matsananciyar ƙaunarta yake fusgar shi. Sai da ya je dab da ita Uncle Abba ya daka masa tsawa, wadda ta sa shi dawowa cikin hayyacinsa. "Ƙaniyarka na ce, dawo nan," in ji Uncle Abba yana masa nuni da gabansa, inda zai zauna ɗin, bayan daƙuwar da ya watsa masa. A saliɓe ya nufi gun yana tafiya yana waiwayen Fadila, da kanta ke ƙasa, idanuwanta na ɗigar hawaye. Takardar ya sake miƙa masa, "Ungo nan, rubuta." Sai a lokacin Abban Fadila ya yi magana. "Haba Alhaji, bai kamata ba. Ya za a yi yaro da matarsa kuma yana son abarsa a tilasta masa saki? Abin da ya faru ai ya riga ya faru. Kuskure ne kuma babu wanda baya yi. Kuma ni idan ban da shirmen ƙuruciya irin na Fadilan ma, ban ga abin da ya yi zafi haka ba. Tunda kuma alhamdulillahi ya gane, sai mu yi addu'ar Allah ya ci gaba da haɗa kansu." "Wa? Wannan?" Uncle Abban ya faɗa yana nuna Aliyu da watsa. "Ai bai isa ba, tunda ta fi so ya sake ta sai ya sake ta. Ai zaluncin ma Alhaji ya yi yawa, mun zaɓa mata miji ba tare da jin ta bakinta ba, ko Musa mana ba ta yi ba ta karɓa har da godiya. Ta yi biyayya, ta je ta zauna da shi zuciya ɗaya amma ya dinga azabtar da ita, babu kuma wanda ya taɓa sani ko sau ɗaya sama da shekara guda har da kusan rabi. Kuma yanzu dan ba mu da adalci ta ce ba ta da buƙatar zama sai mu tilasta mata, don me? Mu za mu yi mata zaman auren?" Sai lokacin ita ma Ummi ta tanka. "To Alhaji, tunda ya gane kuskurensa don Allah sai a bar maganar. Ke Fadila, wallahi tallahi na kuma jin kin furta mijinki ya sake ki, ko mai ya haɗa ku kuwa sai." "A'a Hajiya, ya kuke neman ɗaure ma yaro ƙarƙashi ne?" In ji Momi. "Bar su in dai ba so suke yi su nuna min su suka haifi Fadila ba," in ji Uncle Abba. Cikin sauri Hajiya Amina Ummi ta ce cikin girgiza kai. "Allah ya kiyaye Alhaji, Allah ya sawwaƙe. Haba haba, da kai da kaya ai duka mallakar wuya ne." Ya ɗauke kansa ya maida kan Aliyu. "Sake ta na ce ko?" Ya nuna shi da yatsa. Kuma don ubanka Aliyu bai taɓa jin ya yi zagi ba ko da wasa sai a ranar. A gidan nan za ta ci gaba da zama, ni ne dai ubanta. Ƙasa ya da kansa ya ƙi furta uffam. Babban abin da ya sa jikinsu ya sanyi ganin hawaye na bin fuskar Aliyu. Mutumin da komai tsanani ba za ka ga ko da ƙwalla ba ne bisa fuskarsa. Yau shi ke kuka saboda mace. Anty Hauwa kamar ta yi yaya, haka take ji. Dan dai kawai zancen manya ne kuma ba su ba ta damar shiga ba. Sauƙinta ɗaya ma Iftihal ta yi barci kan cinyar Ummi. "Abba, wallahi ko wuƙa za ku sa ku dinga yankan naman jikina ba zan iya sakinta ba. Ku yi min afuwa Abba." Abban Fadila ya dubi Uncle Abban. "Don Allah Salim, albarkacin amintaka ina mai baka haƙuri kan ka sassauta fushinka kan yarona." Falon ya ɗauki shiru na wasu lokuta kafin Abban ya saki ajiyar zuciya. "Naji, na ji. Abu na farko da zan fara faɗa shi ne Alhaji Abbas, kai da Hajiya Amina ku yi min alƙawarin babu wanda a cikinku zai tursasa wa Fadila, ko da ta bayan fage ne kan sai ta koma gidanta, ba tare da ita ta yanke hakan ba." Ba yadda Alhaji Salim ya iya don yana tausaya wa Aliyun ya ce, "Na yi." Ummi ce ta yi shiru har sai da Hajiya Maimuna ta ce, "Baki ce komai ba." "Ni ma na yi." Ita ma ta faɗi cike da tausayin Aliyu. "Abu na biyu, a nan gidan Fadila za ta zauna har sai ta ji ta amince don raɗin kanta za ta koma. Idan ya so na ga mara kunyar da zai kore ta, don ba gidansa ba ne, haka nan ba da ƙwandalarsa na haɗa na gina gidana ba." Ya faɗi yana mazurai. Sarai Aliyun ya sani da shi Abban yake, amma sai ya sunkuyar da kansa, saboda shi kam a yanzu ko me za su faɗi ya ji ya gani, kuma ya yarda su yi ta faɗin. Ko bulala dukkaninsu za su ɗauka su yi ta zabgarsa ya ji ya amince, zai kuma shanye tun da an janye batun saki cikin lamarin. Uncle Abba ya nuna shi da yatsa. "Saura kuma na ga ƙafarka inda take bare ka ce za ka yi yunƙurin takurawa ko tursasa mata, sai na saɓa maka fiye da tsammaninka. Tashi ka ba wa mutane guri. Mutumin banza kawai." Ba shi da zaɓi illa barin falon, kamar yacce Abban ya umarce su. Ya miƙe ya fita bayan ya duƙa ya ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Allah kuma ya huci zuciyoyinku." Yana tafiya yana satar kallonta. Har yanzu kan tana duƙe ta ƙi ma ta ɗago ya kalli ko da fuskarta ne. Sosai Uncle Abba bayanin dalilin yin wannan hukuncin bayan ya sallami Fadilan da Anty Hauwan. Yana so ne ko da Aliyun ya yi nadama ya sake sanin darajarta da amfaninta a gunsa kafin ta koma masa. Cikin dariya Abban ke cewa, "Haba Alhaji, Ai ba sai ka ce komai ba, amma dai don Allah a sassauta wa yarona haka. Dariya duk suka yi. Ɗaki aka ba wa Fadilan kusa da na su Sumayya, amma ta ce ta fi so ta zauna cikin na su Sumayyan. A daren aka kawo mata madaidaicin gado da kwabat irin nasu. Aka sa mata duka a ɗakin, kasancewar ɗakin ƙato ne sosai. Su suka taya ta shirya kayan suna ta rawar jiki, za su zauna tare. Ba ta san lokacin da su Ummanta suka tafi ba, sai da Anty Hauwa ta hauro saman take sanar mata. Cikin daren babu ɗan ƙaramin haukan da bai yi ba. Kuka ma kasa zuwa masa ya yi, sai zafi da raɗaɗi da zuciyarsa ke yi. Daurewa kawai yake yi yana sakar musu jiki, don kada ya shiga haƙƙinsu. Wani lokaci idan kewar ta ishe shi ɗakinta yake tafiya ya yi barci cikin bargonta, ya kalli hotunanta sannan yake samun sauƙi. Sosai ta koma bakin aikinta don Uncle Abba ya ce babu mai hana ta. Babu yacce Aliyu ya iya, haka ya zuba wa sarautar Allah ido. Ina ma ya ga bakin magana, ko da yana da ta cewa, don ko ya zo gidan iyakacinsa falo ko kallon sama inda ɗakunan baccinsu yake Momi ta shiga, ɓalla masa harara yake yi. Haka za ta yi kicin-kicin da fuska, har sai ya gaji da mazurai ya ƙara gaba. Ita kuwa uwar tafiyar tun daga lokacin da aka yi hukuncin bai sake sanya ta cikin idonsa ba, har addu'a yake Allah ya haɗa su, amma daidai da gilmawarta Allah bai sa ya gani ba. Tana sane ta sani matuƙar ta ji muryarsa, to babu ita babu fitowa, tana kulle a cikin ɗaki ko kicin, idan a ƙasa take har sai ya bar cikin gidan. Da yammaci ne suna zaune cikin falon ita da Sumayya da Rabi'a. Momi ba ta nan, ta tafi dubiyar yayanta da baya jin daɗi, Alhaji Datti. Ita da Iftihal suka wuce gidan, sai su uku. Lokaci-lokaci Rabi'a na leƙa kicin ta duba abincin dare da ta ɗaura, Sumayya kuma na tsefe wa Fadila kalabar da ke kanta, saboda tsawo da santsin gashi da hannu suke tsifar, yayin da Fadila ta jawo wasu fuskarta tana taya ta. Wani fim da suke masifar so suke kallo a MBC Bollywood, na soyayya ne sosai. Jarumin fim ɗin na yi musu kama da Aliyu sosai, hatta da halayya, don haka wani lokaci ma Yaya Aliyu suke kiransa, duk sanda aka sako fim ɗin. Suna son fim ɗin don haka idan ana kallonsa ko hira ba a yi, sai dai idan an zo wani gun da ya burge su. A hankali Aliyun ya turo ƙofar falon da ƙarfinsa, don tun a gate ya tambaya aka sanar masa Momin ba ta nan.
Ba su ga shigowarsa ba, sai Sumayya kawai don Rabi'a na kicin duba girkinta. Fadila kuwa gashin da ya rufe mata fuska da yadda fim ɗin ya tafi da hankalinta sosai ya sa sam ba ta lura ba. Sumayya ta buɗe baki za ta yi masa sannu da zuwa, ya ɗora yatsansa kan leɓɓansa. Gum kuwa ta yi shiru. Ya ba ta umarni na gaba da ido alamun ta tashi. A hankali ta haye samansu. Ba musu kuwa cikin sanda ta haura saman. Gurbin da Sumayyan ta tashin nan ya maye, har da ɗan jawo ta ya jinginar jikin gwiwoyinsa. Fadila uwar 'yan son jiki kuwa ya jingina abinta har da cewa, "Yauwa Sumayya, dama bayana ya gaji." Kalabar ko 20 ba ta kai ba amma ta ƙi tsefuwa ta daɗin rai. Bai ce uffam ba ya kama jelar kitson ya soma tsefe mata, kamar yacce ya ga Sumayyan na yi. Ita kuma ba ta damu da rashin amsawar Sumayyan ba, ta bayar duk fim ɗin ne ya ɗauki hankalinta. Rabi'a ce ta fito da sauri daga kicin ɗin, don kada ta yi missing wani gurin. Turus ta yi ganin Aliyu a gun da Sumayya ta san ta bari. Ita ma yatsan ya ɗora mata kan lips nashi, ya yi mata nuni da ido kan ta koma kicin. Nan ne ma Fadilan ta ga giftawar komawar Rabi'an kicin ɗin. "Rabi'a, za a wuce gun da kike son kalla fa." "Ina zuwa anty, ban ƙarasa haɗa miyar ba ne." Gaba ɗaya ta shagala. Wani irin farin ciki ke ratsa shi. Santsi, kyau da ƙyallin gashin ya hana shi ganin wahalar tsifar. Sai ga shi sun kusan gamawa saura guda ɗaya. Yana ankare da yacce take ba wa fim ɗin muhimmanci. Murmushi kawai take zubawa haɗi da sake gyara zama. Sai da aka zo wani gu da ya yi masifar ƙayatar da ita ta saki murmushi tana cewa, "Hmm, soyayya." Ta ɗan waigo tana cewa, "Don Allah Sumayya ba su burge ki ba?" Yacce kasa ƙarasa maganar ta yi ganin Aliyu zaune ɗare-ɗare saman kujerar yana mata tsifa. To Sumayya ce ta rikiɗe ta zama shi ko idanuwanta ne ke yi mata gizo? Sai da ya sa bakinsa ya hure mata idon sannan ta dawo hayyacinta. Da hanzari ta miƙe sannan kuma a guje ta yi sama tamkar wacce ta ga dodo. Binta shi ma ya yi a hanzarce yana kiran ta tsaya. Ganin da gaske take ba tsayawa za ta yi ɗin ba ya sanya shi cafko ta a matattakalar ƙarshe.
Cak ya ɗaga ta ya yi ɗakin su Rabi'an da take son shigewa. Cikin sauri Sumayya da ke zaune saman diresin chair ta fito ta bar musu ɗakin. Tsakiyar gado ya dire ta sai haki suke dukkaninsu, saboda gudun da suka kwasa a step ɗin benen. Bugu da ƙari yacce zuciyar kowannensu ke bugawa. Sun zuba wa junansu ido cirko.